تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala madaukin sarki wanda ya kaddara haduwanmu da ku ha'ila ta yau a wannan majalisi da muke gabatar da tafsirin Kur'ani mai girma a munasaba na wannan watan azumi mai girma. Yau dai muna 11 ga wannan watan na Ramadan, shekara ta 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 shekarar miladiya 2023, wanda kuma wannan shine darsinmu na 11. Karatun yana zuwa ne daga nan Markaz Aisha Ummul Mu'minin wanda yake garin Gudumariya a jihar Diffa, Jamhuriyar Nijar. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 32 a cikin sura nan mai albarka, Suratu Yasin. Yau za mu tashi daga 33, aya ta 33 zuwa abin da ya sauwaka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abin da ya sanar da mu kuma ya ƙara mana sani. Sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ayatul lahum, aya ce gare su, ma'ana su mutane. Mana ce ai dilalatun lahum ala wujudi sani'i wa qudratihi tam wa ihya'ihi al-mauta. Ma'ana aya ce, alama ce akan samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka alama ce na ƙuduran Allah, ikon Allah cikakke. Haka akwai aya akan Allah subhanahu wa ta'ala zai rayar da matattu. Al'ardul maitatu, alama ita ce ƙasa ƙeƙashasha, ƙasa matatta. Ma'ana ƙasa matatta, ƙasa wanda ta bushe, kamar yadda aka sani musamman a warhaka a wannan yankinmu, duk wanda ya je daji zai tarda ƙasa ta ƙeƙashe, musamman idan ya ganta a lokacin damana. Ta bushe, ciyawa ma babu, ko da akwai shi ya zama wani kala, ba tsanwa ba, shi ya zama fari kal. To Allah yake cewa wannan aya ce, za a samu ƙasa ƙeƙashasha ta bushe, ahyaynaha, sai mu raya ta, mu raya ta da ruwa, sai a sako ruwa daga sama. Ruwan nan bayan kwana ɗaya biyu sai ga ihtazzat warabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Wannan ƙasan ta kumbura, ta tumɓaso ka ta hudda ciyawa kala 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 kala, ciyawa abun mana sha'awa. Ahyaynaha wa akhrajna minha habban. Allah ya ce mu raya ta da ruwa, wa akhrajna minha habban, mu fitar daga ita ƙasan habban, ƙwaya, mana ƙwaya da yake cikin ƙasa ya kumbura, ya huta, ya yi tsanwa shar. Allah ya ce faminhu ya'kulun, daga shi mutane suke ci, da su da dabbobinsu. Allah ya ce wannan aya ce, aya ce. In aka ce aya, ana nufin alama ne, ma'ana abin da zai nuna ma wani abu shine ma'anar aya. Kenan wani abu wanda daga shi za ka gane wani abu. To wace aya ce za mu ɗauka akan Allah subhanahu wa ta'ala da yake raya ƙasa matatta? Ma'ana aya ce na cewa Allah zai tayar da mu bayan mun mutu. Tunda inda yanzu ka je daji, ko da ka tona, da wuya ka ga ƙwaya. To amma fa da an yi ruwa sai ka gani, ma'ana ƙwayoyin nan sun fito. Ko da a kabarruka, ba wani kowane kabari ba ne in ka tona za ka samu mutum yanzu. Duk kabarin da ya ba shekara 40 baya, in ba wanda Allah subhanahu wataala ya ga dama ya kiyaye ba, wani lokaci ko kashin ba za ka samu, ko kashin ya riddige.
To kamar yadda Allah subhanahu wataala yake raya ciyawa ko mana cimaka a cikin ƙasa, baka ganin da an yi ruwa su fito, to haka kuma Allah subhanahu wataala yake fitar da mutane daga cikin kaburka a lokacin yayi. Dan saboda mas'ala ta a raya mutane bayan mutuwa ta samu ƙalubale wurin kafirai da mushrikai. A idza mutna wa kunna turaban a inna lamab'usuna khalqan jadida, haka ne? Allah ya ce he lokacin kafirai suke cewa in mun mutu mun zama ƙasa, kuma wai za a, ina ga aya ba haka take ba. Wa qalu a idza wa rufatan, shine idan muka mutu muka zama ƙasa muka diddige, kuma a ce a hudo mu wata halitta sabo. To duk wannan abin suna mana suna mai da annabawa martani, suna cewa daga duniya sai Kaduna, ma'ana daga duniya ba a zuwa lahira. To sai Allah ya ce wanda ya tsirar da ciyawa bayan ta mutu, ya sabko ruwa ƙasa ta zama ɗanya bayan busasshiya, to shi yana da ikon kuma ya hudo da mutane bayan sun mutu a kabarinsu. Kenan wannan ita ce ayan da ya kamata kafirai su yi la'akari da ita, su ce su san Allah subhanahu wataala mai iko ne akan ya rayar da matattu bayan sun mutu, ya rayar da mutane bayan sun mutu. Wannan ba wani abu ba ne. Tsakanin shi da wannan misalin da ya ba da ba wani bambanci a wurin Allah. Duk abubuwa ne wanda inda an cewa mutum ya yi ba zai yi ba. Yanzu a cewa mutum ya samo ruwansa a karan kanshi, ya samo ci wannan ƙwaya a karan kansa, iri a karan kansa, ina zai samu ruwan tukun? Ruwan shi shi kaɗai ya yi ruwansa, ya halicci ruwansa, kuma a ce ya halicci mana ƙwaya wanda zai shuka ta huta, duk tsiyarsa ba zai samu ba. Duk taron da aka yi ba za a samu ba, sai dai a yi aikin na Allah, sai dai kuma na Allah a yi karambani, a rinka jujjuya shi, a rinka masa kwaskwarima. Abin da ba maki zai ba da buhu 2 sai a yi shi ba da buhu 10, amma yana da matsala. Wannan yana matsala ga lahiya, inda an tabbata abin nan da ake samu sinadari ya bunƙasa ko wajen ci ma ba ɗaya ba ne. Wanda aka bari ya yi nunan Allah to ya fi daɗi, ya fi garɗi, ya fi amfani a ciki. Amma wanda ɗan adam ya zo ya kane-kane, ya jinkirta shi don neman riba, to sai a gani ci gaba mai gina rijiya ne, garin gyaran ido, gyaran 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 sai a rasa ido. Sai a gani an ci, an ci, an ci, kuma an kwanta a likita. Ba haka ba ne? Sai ka je sai ka gani yaro yana ci ya zama wani keke, ya zama tula. Ko an zo ba a kai ko ina ba a ce yana da diabetes, cutar sukari, ko a ce yana da hawan jini. Yaro bai kai ko ina ba ya ce yana da hawan jini. Hawan jini ba tsohi aka san suna da shi ba, shekara ya yi shekara rai ya ta ɓaci. Amma yaro ƙarami ma, to wannan abincin nan wanda aka zo aka jinkirta aka juya shi, ɗan adam ya sa hannu. Dama shi ɗan adam ya sa hannu ɓarna yake. Duk inda ɗan adam ya zo ya sa hannu ya juya abin da Allah subhanahu wataala ya yi, sai ya zama ɓarna. Wani tsari aka yi na dabbobi, musamman shanu a Turai. Ita saniya ba ta cikin dabbobi masu cin nama. Saniya ba ta cikin dabbobi masu cin nama. Yanzu sai aka yi wani ci gaba ne wai dabba saniya ta riƙa cin nama. To sai ya haifar da wani cuta ana cewa haukan shanu. Kawai saniya sai ta haukace, kai ma idan ka ci sai ka haukace. To he mana ɗan adam ya je ya mana tsankwalo wani abin da shi da kanshi ta zama mutum alƙaƙai. Ko korona nan ma an kaji abin da ake faɗi a kansa ai da yawa ne. Ana cewa zuwa aka yi aka tsankwalo shi korona, zuwa aka yi aka tsankwalo ta, tana zaman zamanta ta gagari mutane. To Allah subhanahu wataala ya ce lalle akwai aya na cewa idan aka mutu za a tashi, idan aka kalli yadda ƙasa take zama ɗanya ta tashi ta fito da tsirrai bayan ta mutu. Allah kuma sai ce faminhu ya'kulun, Mana daga wanda abin da Allah nan yayi da shi suke ci mutane kenan. Su su ci kuma dabbobin su ma su ci. Dan idan aka shuka ya fito, mutum zai samu abin da zai ci. Dan duk wani abin da dan adam zai ci, a kai a kawo, duk da abin da ya fito daga ƙasa ne. Duk abin da zai ci, ka duba daga abin da ya fito daga ƙasa ne. Ko wani abin da ba daga nan ba ne, daga shi ne. Shi ne, amma a mai kwaskwarima, amma a lulluɓe shi a nuna ba haka ba ne da, amma a ƙarshe dai haka ne. Sai Allah ya ce waje Allah.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Allah ya ce waje Allah fiha, sai muka sa a cikinta, ita ƙasar, duk daga cikin ayoyin Allah ne. Waje Allah fiha, muka sa a cikin ƙasa, jannatin, gonakai, garakai, lambu, min nakhilin, gonakan dabino, garakan dabino, wa anabin, na inabi, wa fajjarna fiha min al'uyun, kuma sai muka bubbugo daga ita ruwan, muka bubbugo idanuwa, muka bubbugo ruwa. Allah subhanahu wataala daga mana ƙasan nan ya samu da gonakai, gonakai daban-daban, mangoro ne, lemu ne, dabino ne, inda suke dabino. Kuma Allah ya ce daga shi muke bubbugo ruwa. Wannan duka ni'ima ne, duka ni'ima ne na Allah subhanahu wataala. Dan saboda Allah in ya ga dama, ruwan nan sai ya zama to babu shi a ƙasa, sai kun jira damana ya zo. A damana kowa wanda yake so ya tattara ruwansa na shekara wanda zai sha wata 9. Kai ya aka yi al'amarin haka ya ne? Allah subhanahu wataala ce ruwan da zai sauko a saman nan, kowa ya dai ya tattara abin shi, ba za mu kai shi ƙasa mu aje ba, in kun tashi ku ɗauko. Ai ruwan da muke sha Allah ne ya je ya aje mana ƙasa ko? Eh, muka aje, Allah ya ce muka aje shi a ƙasa, in kun tashi ku ɗauko. Inda Allah subhanahu wataala ce to kowa ya cika tonansa, ya cika wannan ɗinsa, kawai daga damana nan sai damana, da ai kashin mu ya bushe. Dole ka sha ruwa komin karninsa. Yanzu har zaɓi kake, in ka duba da wannan sai ka zubda. Duk an nema ce. Allah ce fajjarna fiha min al-uyun, sai muka ɓuɓɓugo daga ƙasar nan idanuwa, idanuwa ga su suna gudu. Don me?
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Allah ya ce mun yi wannan abin na hudda mana gonakai, na sa gonakai a bayan ƙasa, na bubbuga ruwan, li ya'kulu min samari, dan saboda mutane su ci daga ɗiyan itatunan nan, nakhil, dabino, inabi, da duk ma abin da ba ambata ba, wa'annan suna wakiltar su. Allah ya ce mu yi haka ne li ya'kulu min samari, ashe Allah da mu yayi. Wa ma amilatu aydihim, kuma hannunsu ba da hannunsu ta aikata ba, kawai zuwa suka yi suka shuka, kawai mu muka fitar. Wani shuka ma ba sa yi, mu kawai muke fitar da abin su yi su ci. Wasu suka ce wa ma amilatu aydihim, ai min samarihi wa ma amilatu aydihim, dan su ci daga ɗiyan mana itatuna, kuma su ci daga itatuna, ɗiyan itatuna da su suka shuka. Wanda ba su shuka ba shine min samarihi wa ma amilatu aydihim, da wanda su suka zo suka shuka. Tunda abin da ake ci ya kasu kashi biyu, akwai wanda Allah subhanahu wataala shi da kanshi zai shuka, ba na ba wani mutum da ya je ya shuka, sai ka samu kawai daji itatuwa a shuke ana cin amfanin. Akwai kuma wanda mutane ne su da kansu suka je suka shuka, suka ba da ruwa ya tashi, duk dai Allah ne mai fitar da shi din. To ko wancan din ko wannan din duka ma'ana kyautan Allah ne. Kenan wanda suka ce wa ma'amatu aidihim ɗin nan, abin da Allah ne ya hudda da wanda kuma su ne sanadiyya, su suka je suka shuka. To amma an rinjayar min samarihi daga ɗiyan itatuna, wa ma'amilatu aidihim, ba hannuwansu suka yi ba. Wannan ya fi ƙarfin ma'ana a nuna cewa wannan ni'ima ce. Ko kana kwance ba kai komai ba, in kai ka shuka ma zuwa za ka kwanta a gida. In ka je ka shuka za ka kwanta kana jira kwana 2, kwana 3, kwana 4, in ka ji sai ga ya fito. Da Allah subhanahu wa ta'ala ce da ka shuka kuma kai za ka huda shi, ai ka aiki.
Wa ma amilat aydihim afala yashkurun. Allah ya ce wasu ba sa godewa ne? Dan me ba a godewa? Dan me mutane ba sa godewa? Duk abin da Allah subhanahu wataala ya musu. Da haka nan Allah yana neman mu gode masa ne. Buɗe bakin nan da aka yi, wani ya sha kankana, haka ne? Wani ya sha lemu, wani ya sha mangoro. Wa ma amilatu aydihim. Allah ne subhanahu wataala ya mu, sai ka je ka siya kake sha. Mu gode wa Allah. Mu gode wa Allah subhanahu wataala. Ko kawai sha kai kawai ka wannan kankana yana daɗi. Wannan kankana yana daɗi, waye shi da daɗi to? Baka tuna da wanda ya yi shi ba? Da baka tuna da wanda ya sa ya yi daɗi ba? Ka ce ka gode ma Allah wanda ya kankana da daɗi mana. Bai yi ba? Da haka Allah ce afala yashkuru, su ɗin mutane ba za su gode ba. Haka Allah mun gode ma Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya ce idan muka gode zai ƙara mana. Da haka mu rinka gode wa Allah subhanahu wataala sai ya ƙara mana. Duk abin da muka sa bakin mu muka ci, ko abin da muka sa bakin mu muka sha, mu ce alhamdulillah. Allah yana son haka. Allah yana son bawansa wanda zai ci abinci ya ce alhamdulillah, ya sha abin sha ya ce alhamdulillah. Haka manzon Allah ya ce. Allah yana son haka. Kuma dan son hakan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya ci abinci, cikin shi ya ci ya ce alhamdulillah, to Allah zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Haka nan Allah yana son godiya. Haka mu gode ma Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce:
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
Allah ya ci gaba da cewa subhanallazi khalaqa al-azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga Allah, alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, wanda ya halicci nau'o'in ma'ana halitta gaba ɗayansu, mimma tumbitul ardu, daga cikin abin da ƙasa take fitarwa ne, wa min anfusihim, ko daga cikin mutane ne, wa mimma la ya'lam, da abin da ma ba su sani. Subhana ma'ana tsarki, kamar tsarkake Allah ne subhanahu wataala da abin da bai dace ba. Kenan duk wani abin da bai dace ba, kada ka jingina wa Allah subhanahu wataala. Shine subhana din. Ba zagi ba ne, ba wani kuma mugun abu ba ne, abu ne mai kyau. Bawa ya riƙa cewa subhanallah, zikiri ne, lada ke samu da yawa. Kada ce subhanallah kuma kace an zage ka. Ce ban da wasu wani ba haka ba ne. Subhanallah ba zagi ba ne, subhanallah ba mugun magana ba ne, subhanallah ba mummunan fata ba ne. Subhanallah tsarkake Allah ne subhanahu wataala. Ma'ana ka tsarkake Allah da duk tawaya. Allah ma'ana kamili ne, cikakke ne. Allah ba shi da nakasu, don haka ba a jingina masa nakasu. Duk wani abin da ya zamanto tawaya ne, duk wani abin da ya zamanto aibu ne, to ba ka jingina wa Allah subhanahu wataala. Dan shine Allah ya tsine mai Yahudawa, dan saboda Yahudawa ‘yan banza ne. Wa qalat al-yahudu yadullahi maghlula. Yahudawa suka ce Allah marwaci ne, wajen ruwansa ya daura wani wuyan hannu nasa a daure suke, baya badawa, baya shimfiɗawa, baya kyauta. Allah ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Allah ya ce Allah tsine musu dan saboda sun jingina ma Allah subhanahu wataala tawaya. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce ya ji maganar su da suke cewa Allah talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ma mawadata ne. Ba Yahude, ba Yahude, ba Yahude, abin da ake cewa bandi ɗin nan, wai cewa suke wai Allah ne wai talaka, wai su ne mai kuɗi. Me yasa? Dan Allah ya ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne wanda zai ba Allah aro, aro mai kyau? Suka ce ah, gashi yana neman aro, ashe shi talaka ne, mu ne masu kuɗi. Allah ce laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun sanaktubu ma qalu.
Wa qatalahum al-anbiya. Allah ya ce za mu rubuta abin da suke faɗi. Za su gane kuransu. Za su gane kuransu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Dan saboda sun jingina ma Allah na kasu. To ba a jingina ma Allah na kasu. Duk wani abu kamala Allah shi ya cancance shi. Duk kuma wani abu da tawaya ne, to ba a jingina wa Allah. Ka ba za ka ce Allah talaka ba ne, kamar wani abu suka ce. Ba za ka ce wa Allah mai rowa ba ne. Ba za ka ce wa Allah ma'ana gajiyayye ba ne. Eh? Ba ka ce wa Allah ya kasa. Wannan duk tawaya ne. Balle ka ce yana bacci ko yana, ai bacci kasawa ne. Gengedi kasawa ne. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Dan Allah gangan in ba kasawa ba ne, kada kaga za ka gani kana so kai wani abu mai amfani, kawai gengedi sai ya hana ka. Abu a hannunka kawai sai kubce ya faɗi, sai kai kai haƙuri. Dan saboda sultan na bacci dole in ya nema a bashi haƙƙinsa. To ai kaskanci ne wannan. Kana so wani abu ya hana ka. To ba a jingina wa Allah subhanahu wataala gajiya. Ba a jingina masa mana bacci, ba a jingina masa gyangyaɗi ma balle bacci. Allah subhanahu wataala bai gaji. To amma kuma duk wata sifa kuma ta kamala sai a jingina wa Allah subhanahu wataala. Sifa ta kamala kamar buwaya, ma'ana ya fi ƙarfin komi. Kamar ƙarfi, ƙarfinsa kuma ya fi ma'ana kowane ƙarfi, ya fi kowa ƙarfi. Haka kyauta, haka tausayi. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya siffantu da wannan siffan, duka wani siffa mai cika wanda idan mutum aka gaya ma za ka rinka jin daɗi, to ya jingina wa Allah. Amma akwai siffofi na mutum wanda ba a jingina wa Allah kuma. Kai din an jingina wa sai ka rinka jin daɗi, amma in Allah ne ba a jingina masa. Kaman mata musamman ko ɗa, duk da aka ce ka samu ɗa murna, duk wanda kake kana murna. Duk lokacin da aka ce ka yi aure, sati kake kana ta farin ciki, kana ta dariya. Haka ne? Shi ne kamala. Idan aka ce yayi wani yayi aure, ka ce ah, yanzu ya zama ya kammala. Eh? Inda ba a saka shawara ma, yanzu ana shawara ma a kiro shi ma, a kiro shi. Haka ne? Yanzu ya girma. To wannan game da Allah aibu ne. Dan saboda me ya zama aibu? Mutum da yake son ɗaɗin nan, kenan mutum mu gane Allah mawadaci ne. Allah mawadaci ne, bai buƙatan komin auren kowa. Kai amman kai kana buƙatan ɗa don ka ji daɗi. Kana buƙatan mata don ka ji daɗi. To Allah bai da buƙata. Tana yiwa kai ka ce in ka tsufa yaron ya taso ya kama ma. Tana yiwa in wani ranka ya ɓaci in ka zo gida mace ta kwantar ma da hankali. Kenan duk dai kai kana da buƙata zuwa ga mace, kana da buƙata zuwa ga ɗa. Don me? Dan saboda wani amfani da kake samu. To Allah baya da wani buƙata. Ganiyun ne, mawadaci ne. Da haka ba za ka jingina masa ɗa ba, ba za ka jingina masa mata ba. Shine ma ce duk wanda ya jingina masa ɗa da mata to ya halaka. Eh? Allah ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu thalatha. Eh? Anna yakun, an la takun lahu, anna yakun lahu waladun wa lam takun lahu sahiba. Allah ya ce za ku ce Allah yana da alhali bai da mata. To shi rashin matarsa kamala ce, cika ne. Amma kai rashin matarka aibu ne. Haka ne? Shi rashin ɗansa kamala ne. Kai kuma rashin ɗanka aibu ne. An ce ba ɗa, a ce wani bai da magaji. Kana mutuwa bayan shekara 3, 4, 5 an manta da kai. Amma in ka aihuwa ka bari ka tafi, sai a rinka cewa yaron wani, da an gani sai a tuna ka. Ce kai wani gashi kaman wani ko a yi ta faɗi a gani. To shine ma'ana subhana. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci al-azwaj, jam'i ne na zawj. Zawj kuma nau'i ne. Imma ya zamanto nau'i, nau'uka nau'uka daban-daban, kala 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 kala. Kaga in muka ɗauki icce, zauji kala kala ne, akwai maina, akwai aduwa, akwai kaza. Wannan azwaj ne. Akwai kuma zauj mace da namiji. To ɓangaren itace shine Allah subhanahu wataala ya halicci ma'ana kala kala. Ɓangaren icce, ɓangaren ma'ana shuka ko hatsi da za a kawo, ya gani hatsi kala kala ne an shi sawo kasuwa. Har masu cin hatsi suna cewa wannan hatsin da na yamma ne, Wannan hatsin lardu, wannan na ƙasa ne. Yani azwaj, Allah subhanahu wa shine ya bambanta, shine ya bambanta. Sai ga wannan gashi, wannan gashi. Kuma shi yasa ya zamanto komai mace da namiji ne, komai mace da namiji ne. Wannan Allah ne. Wa mimma la ya'lamun, Allah yake cewa a wace aya? Ku bani aya nan mana. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Ko Allah ya ce a komai mun halicci mana aure ne, ko namiji da mace ne. Mun yi haka ne saboda ku yi tuntuni. Komin da kake gani mace da namiji ne, sai dai kai baka gano sirrin ba ne. Wutan nan da yake gwada da mu, ai gashi waya biyu ne. In ka ɓare wannan waya za ka gani ja da mace da namiji ne. Malamai suka ce hatta hatsi ko wake ko gyada da yake cikin ƙasa, lokacin da ya fito nan, in ka ɓare za ka gani mace da namiji ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya al'amuransa. To wannan aikinsa ne. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha, duka shi ya halitta. Babu wani da ce a wani ya ba wani kwangila ya halitta. A ɓangaren halitta Allah bai ba da kwangila, a shi yake abinsa. Mimma tumbitul ardu, na daga cikin abin da ƙasa take fitarwa, yana abin da shahi itatuwa ko abin da shahi duk ma wani abu tsiro. Wa min anfusikum, kuma da kawunan ku, ku maza da mata Allah ya yi ku. Shi ne ce faja'alakum zakaran wa unsa, ya sa ku maza da mata. Duk da ni'ima ne. Inda Allah subhanahu wa ta'ala so sai yi ku maza gaba ɗaya, ku je ku nemi matan ku wani wuri. Kaga abin ba zai kyau ba. A yi sallama, jaka ta fito, a ce ita ce matar wani. Subhanallah, abin ba zai kyau ba. Sai Allah ya sa mana a dangi ne, yawwa, daga jinsinka ne. Ya ce wa mimma la ya'lamun, haka daga cikin abin da ma mutane ba sani ba, abin da ka sani da ma wani abin da baka sani ba, duk wani abin da ma baka sani ba, ko ka ji labarinsa ko baka ji baka san, kawai Allah subhanahu wataala ya sa mace da namiji. Ka kenan wannan kenan nuna duwatsuna mace ne da namiji, icce mace ne da namiji. Wannan ya abu ne, abin ne sananne. Komin Allah ya ce komin. Sai Allah ya ce wa ayatul lahum.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
Ayoyin Allah suna da yawa. Ya ce wa ayatan lahum, har yanzu aya ce a gare su, su mutane, allailu dare, al'amarin dare. Allah ya ce aya ne da aka yi mi naslakhu minhu nahara, wanda muke cire dare, muke cire kai rana a cikin dare. Fa idahum muzlimun, sai kawai ga sunan sun shiga duhu. Ma'ana Allah subhanahu ya nuna daren ranan, ma'ana yana kamar an daren an masa riga ne da rana. An gane? Daren kamar wani abu ne, sai aka zo aka masa rigar rana, sai ya haske. To sai aka zo aka cire wannan riga, sai me zai faru? Fa idahum muzlimun, sai kawai suka samu kansu a cikin duhu. Allah ne yake wannan subhanahu wataala. Ba mu ji ma ce Allah yana lulluɓe dare da rana ba, yana lulluɓe rana da dare ba. To kamar an lulluɓe daren ne da rana, to sai aka zo aka kwaɓe, aka kwaɓe wannan rufin, aka kwaɓe wannan riga, sai kawai ya gani lum, duhu ya zo. Ɗan uwa, ba ma lura ne a hakan halittar Allah, amma inda za mu tsaya mu sa ido, yana da kyau kuma ka sa ido don saboda ka yi tuntuni a cikin ayoyin Allah. Lokacin da dare zai zo, rana zai tafi, dare zai zo, ka ɗauki lokaci kawai ka sa ido ka gani. Abin fa baya jimawa ba, cikin minti 10 ne in ya yawa. Shikenan ana nan ana ganin ga haske, kana ganin abin gabanka, sai ka gani abin ya fara shiga duhu. Da kana gani nesa, sai ga abin ya koma kaɗan, har ka zo hannunka ma wani lokaci in ya duhu ba za ka gani. Akwai aya a ciki. Kuma ƙari da ƙarau, wannan abin bai taɓa canjawa ba. Ba a taɓa mana ana jiran dare dare ya ƙi zuwa ba. Ko ka taɓa ji an ce ana neman dare dare ya ƙi zuwa? Ko ana neman rana rana ta ƙi zuwa? Yini ko?
Don saboda su bayan Allah ne, ba sa saba wa Allah. Allah ya ce yayi haka. Kuma abin mamaki, Allah subhanahu wataala wai dan mu yayi, dan mu yayi, dan saboda mu gode. Kaddara cewa a ce babu dare, kullum rana ne. Ina maganar hutu? Ba za a samu hutu da kyau ba. Malamai sun ce dare, hutun dare baya zama, zai zama ɗaya da na rana. In kuma kana so ka gani, da sahiyar rana ta fito ka kwanta kai ta bacci sai midi ka tashi, ba za ka ji gajiyar ka ya huta ba. Sai ka ji ma gajiyar ma kamar ƙara ka tashi, amma kana ta miƙa, gajiyar bai ta huta ba. Amma da dare ka zo ka kwanta aka lulluɓe ma, mana yanayin ka tashi sai ka ji da sahiyar nan ka tashi gau, kana jin ƙarfi. Musamman mai aikin ƙarfi sai shi zai fahimci wannan. Kana bacci kana tashi sai ka ji kawai ka wartsake, wanda da rana yana da wuya ka samu wannan abu. To da kuma a ce rana ne, ma'ana dare ne kawai, ba rana, kaga akwai matsala. Kaga masu batir za su yi ciniki ko masu harkar wuta an kasuwa za su tashi. A ce kullum dare ne sai ka haska abin haska nan da kuɗinka, ka gani zai zama da takura. Amma da yake Allah ya tsara abin, ko baka da fitila, a dai tafi nan da awoyi sahiya za ta waye, ka ga hankalin ka kwance. Ko baka da fitila, in ka kudundune kana jiran dai lokacin da ranar nan zai zo kuri daren ka tashi da kai da masu fitila ya zama dangantakar ku daidai, kamar da wani ke cewa. Zama duk kun zama ɗaya, su ma sun sa sun aje, kai ma tunda ba a buƙata. Allah ce wa ayatul lahumul layl, aya ce daren nan da kuke gani, naslahu minhu nahara, wanda muke kwabe rana, rigar mu mata rigar rana sai mu kwabe rigar, fa idza hum mudlimun, sai kawai ga su kawai a cikin ba su ankara ba, sai su gansu a cikin duhu. Wa shamsu.
والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Har yanzu na cikin ayoyin Allah, wa shamsu da rana. Idan muka ce nahar yana nufin yini ne. Yini shine hasken nan na sahiya da yake fitowa zuwa ga mana faɗawar rana, shine yini. Amma ranan, wa shamsu ita ce ƙoƙon rana wanda take fitowa a ƙarfe kaza kuma ta faɗa ƙarfe kaza, ita ce rana. To Allah ya ce har yanzu rana tajri li mustaqarrin laha, tana gudu li mustaqarrin laha, zuwa ga inda aka, zuwa ga wata matabbata. Ma'ana rana tana tahiya, tana tahiya har ta je wajen matabbata inda aka ce mata nan ne. Allah ya ce zalika taqdirul azizil alim. Zalika, wannan abin da ka gani, takdir tsarawa ne, kaddarawa ne na al-aziz mabuwayi, al-alim masani. Al-aziz mabuwayi kuma al-alim masani. Ka san idan aka samu mabuwayi kuma ga sani, za a yi abin mamaki. Kaddara a cikin mutane a ce gashi wannan alhamdulillah a masa ƙarfi, wanda ba a kaso ba ake haɗa mutum ƙarfi kuma da hankali. Ba a kaso ba a ce gashi da gurjam ne kuma gashi da ilimi, ba a kaso ba ake haka. In ka gan shi gashi da ƙaton jiki, ya gani shahararren ɗan dako ne. Haka ne ko? In ka gan shi kuma gashi da ilimi, sai gashi wani ɗan gashi nan. Wannan shi ne fi yawa ai. Ana samu ba, ana samu. To Allah ya siffantu da buwaya kuma ya siffantu da ilimi. To aka tsaya aka kera abu, ai dole a zo a gani, dole a yaba. To Allah ce zalika taqdirul ranan nan da muke gani ta fito ta fada. Akwai nazariyat da yawa, akwai nazariyat na malaman musulunci. A malaman musulunci ma an kasu kashi biyu. Akwai malamai masu tafiya akan doron nasu, su abin da Qur'ani ya faɗi to ba sa ja baya.
Wasu kuma a cikinsu wanda suke ɗan ɗasgonowa daga ilmin falasifa, wanda za ka gani su ma suna da nasu wannan. Su a ƙur'anance rana tana tafiya, tana gudu, shine tajiri ɗin da aka ce tana hutowa, mana tafiya take, ba ta taɓa tsayuwa ba tunda Allah ya ce ta gudu. Ran da za ta tsaya sai da ta kai ran da Allah subhanahu wataala ya kaddara. Shine wasu malamai suka ce, to wane ne lokacin da Allah ya kaddara? Suka ce, wasu suka ce akwai kaddarawa na wuri, tafiyar da take akwai inda za ta tafi, kuma akwai na zamani. Abin da ya shafi wuri shine tafiya take yi, in ta tafi kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisi, za ta tafi ƙarƙashin al'arshi ne. Kullum zuwa take ƙarƙashin arshi ta yi sujida. In ta je, ma'ana sai a bata dama ta sake komowa daga mafitan da ta fito ta fito. To tana yin wannan, tana yin wannan, har wani lokaci in ta zo sai Allah ya ce ta koma daga inda ta zo. Ta je, mu ba yamma muke gani ba, to sai Allah ya ce komo daga yamma. To idan haka ya faru, shikenan wannan tashin kiyama ne. Tashin kiyama ne shi ne kenan kaddara a zamanance. Ma'ana a wuri ko wuri da take tafiya. Kuma na zamani shine tana tahiyar nan, tana kai kawo har tashin kiyama, ba ta bari. Don Allah subhanahu wataala ya hukunta ta yi ta tahiya ne. A wani lokaci za ta tsaya, idan sama'u, idan shamsu kuwirat, lokacin da za ta kisibe, ƙarshen ta ya zo, aikinta ya ƙare. Dama akwai aikinta da Allah ya sa. To yanzu mutanen ma babu wanda za ta ma aikin ma, su ma za su bar duniya. To sai gaba ɗaya a ruwa tsari. Kamar ku ne kun je wani wuri kun zamna, kun kama wurin gari, kun yi tanti, kun yi kaza, sai tashin ku ya zo. To me zai saura? Eh, ku wargaza tantin ku, ɗauki karafunan ku, ku ɗauki baraguzan ku, ko ku ce ma wasu su ɗauka ku tafi. Tunda ku ba ka wurin, kuma ba ka koma wurin, babu amfani a ce ku bar wannan kaya. Kamar yadda Turawa suka yi lokacin da suka zo ƙasashen mu, suka zo lokacin da aka samu matsala, sai kwashi kayan su kuma su tafi, ko su ce masu ɗauka su ɗauka. To haka zai faru. Rana Allah subhanahu wataala ya sa da saboda su amfane mu, da rana da wata da taurari, komin amfanin bawan Allah ne kai mutum. To lokacin da ya zamanto bawan Allah nan babu shi a bayan ƙasa, to kuma kenan zaman su ya zama ba amfani, sai Allah gaba ɗaya sai ya rusa su. Kenan wa shamsu tajri mustaqarrin laha, rana tana tafiya har lokacin da za ta tafi har matabbatanta, imma matabbatanta na al'arshi da za ta je ta yi sujida ta ƙara komowa, imma kuma matabbatanta tashin kiyama. To sai wanda suka ce ai ita ranar ma ba ta gudu, wannan kuma magana ne daman wanda ba shi da nasibi na gaskiya, ba shi da nasibi na gaskiya, ba da mana rabo na gaskiya. A ce le soleil est fixe ko haka aka karantar da mu muna boko, kuma har yanzu ake karantar da wasu. Tana yau kuma musulmai ne, tana masu karantarwa musulmai ne, a ce musu ai rana a kafe take, wai da duniyarmu da wata da kaza muke ta jujjuyawa. Yau a riƙe shi mana da kyau. Karya wannan abun akwai ɗan wuya ko. Haka suka ce rana a tsaye take, a wannan tauraron nan ko watanni da suke kewayenta su suke ta jujjuyawa. To sai aka ce musu ƙarya ne. Allah wanda ya halicci ranar ya gano ya ce wa shamsu tajri, ba tamshi ba ma, tamshi ba tahiya ba ne, to tajri tana gudu, gudu take ba gudun wasa ba, tana gudu har ta je inda aka rubuta mata. Tana cikin ma'ana sashanni tsakanin sama da ƙasar nan, tana ta gudunta. Haka Allah ya ce. An ke kenan wannan magana ba shi da ƙamshin gaskiya. Amma an ce an yi wani bincike wanda aka gane cewa ashe ranar ma tana gudu, amma gudun ba haka ba na gabas da yamma ba ne, a ranar gudun da take kudu da arewa ne. A gani har yanzu dai ana nan.
Sun ce gabas da yamma ba gudu take ba, mu ne muke jujjuya, da shi ne muke ganin tana kamar tana tafiya tana komowa. Mu ne muke yi. Amma haka ɗin tana yi don saboda shi ke kawo canjin zafi da sanyi. Motsin da take yi, ta yi kudu, mana kudu da arewa, shi ke kawo sanyi da zafi. Amma motsin da take haka, mu ne muke motsawa kawai muna ta fankama a gefenta. To wannan nazariya ne na malaman falaki, wanda duk lokacin da aka samu wani nazariya na malaman falaki, shi dai na musulunci, mu gane musulunci da farko bayya yaƙin ilimi. Bayya yaƙin ilimi, tunda Allah subhanahu wataala galibin abin da ya muna, in ba shari'a ba, abin da ya shafi addini ba, galibin abu a dunkule ya ba mu. Amma shari'a ne aka mana filla filla dan saboda Allah so yake mu zamanto bayinsa, mu bauta masa, dan shi ne aka mana filla filla. Aka ce ga wajibi, ga sunna, ga mustahabi, ga kaza, ga kaza. Sallan ma aka fede ta daga wuri har zuwa da ita ce babban ibada. Aka fede ta, komin annabi ya koya mana ɗaya bayan ɗaya. Haka azumi, haka wannan. Dan saboda shi so ake yi mu yi. To amma nan wanda ya shafi sauran ilimi, wannan dunkulewa aka yi. Kawai dan ɗaskaro mana ake yi. A ce akwai rana da wata da kaza, amma haƙiƙanin su ba a mana bayani ba. To don haka idan ɗan adam wanda Allah subhanahu wataala ya hore masa duk wani abu da yake kewaye da shi, sai ya yi bincike, ya yi bincike, ya ji binciken kuma gaskiya ne. Tunda baya yiwuwa bincike na gaskiya ya saba ma Qur'ani. Bai yiwuwa saba ma Qur'ani. To sai ya je ya yi bincike, yanzu shikenan sai a yi amfani da wannan binciken. Amma duk lokacin da aka kawo sakamakon wani bincike da aka yi, sai aka ga, muka zo muka ga ya saba wa musulunci. Sai mu ce a koma a je a bincika. Wajen binciken ba a gano wani abu. Mu dan saboda mai abun ya gaya mana, mai abun ya ce mana wa shamsu tajri, rana gudu take yi, ko kuma ce kuma ba gudu take ba, a ku ƙara ku yi bincike. Mu mun ƙetare wannan ilimin, ku je ku yi bincike dan saboda ku gano. To dan shi ne wanda ya fahimci musulunci ba kawai ba ne. Wayewa na ƙarshe yana daga musulunci. In ka fahimci Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan ka fahimci abin da ya shafi ibada, kuma daidai gwargwado Allah subhanahu wataala bayanin da ya yi na sauran halittarsa, ka fahimci abin da ka fahimta, to kana gaba da kowane mai ilimi na zamani, kana gaba da kowane dokta, balle kuma dokta na falsafa. Shi wannan ba ma maganarsa. Don haka za ka gani Turawa, kasan su suna da ƙoƙari wajen bincike. Sai ka gani mutum ya tafiyar da rayuwarsa akan binciken wani abu guda, yana son ya tabbatar da hakikaninsa. Kuma zai yi bincike, in ya samu sai a rinka yaba masa cewa ya yi ƙoƙari. Kuma duk wanda ya tsaya ya yi bincike sai a jinjina masa. In musulmi ne zai samu jinjina da saboda ya amfanar da al'umma, zai samu jinjina a nan, kuma in ya yi niyya mai kyau a lahira ma sai ya samu lada. In kuma kafiri ne, to Allah ba zai bar shi haka ba, tunda dai ya yi ƙoƙari, sai ya sa ya shahara, sai sunan shi ya je ƙasa-ƙasa, tana yiwuwa a ba shi kyautar yabo na Nobel, cewa ai wannan ya ci kyautar yabo na ilimin kaza. To amma shi kenan, sakamakon a nan zai kare, ba shi da rabo a lahira da saboda ba musulmi ba ne. To sai ka ga mutum ya je ya ɓata rayuwarsa akan binciken wani abu, shi kenan sai ya fito ma musulmai ko ya fito duniya, har kyauta za a ba shi cewa wannan ya kawo wani abin da duniya ba ta sani ba. To da yake ma'ana cikin neman ilimin nan nasa ɗan bai fahimci cewa Ƙur'ani ilimi ba ne, sai ya bar Ƙur'ani gehe. Shi dama yana ganin musulunci ma kamar ci baya ne. Sai bayan ya yi shekaru da shekaru an kawo sakamakon, an raina musulmai, ana ganin su ba sa bincike, sai a ɗauka a kai musu. Da a gabas suke, gabashin duniya suke da. Ce to gashi nan ci gaban da muka samu, ko kuna nan kuna bacci. Inda mu duba, gashi nan mun samu ci gaba. Mun fahimci cewa da duniya da duniyan gaba ɗaya abu ne dunkule guda ɗaya. Sai aka samu wani mana fashewa kamar na bam ne, sai komin ya fashe.
Bayan an fashe kuma sai komai ya tsari a wurinsa. To gashi ka gani, mu ci gaba. In musulmi su ce a wannan mu ai mu mun jima da sanin shi, shekara 1400 da wani abu, mu an ba mu labari da mu. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Su ba ga sama da ƙasa ba da abu ne ratqan a game, sai muka fashe shi. To an da bayani da mu. To haka ake ta yi da saboda shi Qur'ani in ka tsaya ka karance shi, in mun ce karatun Qur'ani shine ka karanci Qur'ani, ka karanci tafsirin Qur'ani. Duk abin da Qur'ani ya yi tsokaci, ma'ana na abin da shafi yanayi, malamai sun riga sun yi bincike a kai. Malaman da sun yi, na yanzu musulmai suna yi. Da haka idan ka karanta shi kenan ka waye, ka kama mana kama batu da fitinka. Wallahi suna mangarinka, suna mangarinka, sai su ga mana yanayin rayuwanka. Kai ba wani ilimin su ka karanta ba, suna gani kuma in mutum bai karanta ilimin su ba, bai ci gaba ba. A ɓangaren shugabanci ne, a ɓangaren kaza ne, a ɓangaren kaza ne. Sai sun zo sai su ga ashe tuni an wuce nan. To don haka ashe Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin rana tana tafiya. Don haka ashe ɗan boko mu sai ku gyara ma'lumat ɗin. In kun ki amsan wannan maganar Allah, to ku ci gaba da bincike. Ƙasar nan boko yana da matsala. An sa masa a kansa cewa shi Ƙur'anin nan abu ne na da shekara 1000 da wani abu. Don haka tsohon yayi ne. Akwai sabon zubi da aka yi. An yi sabon zubi, an yi sabon bincike. To shi kenan sai mu ce ma kada ka karyata wannan Ƙur'ani, ka ci gaba da bincike, za ka gani. Wa shamsu tajri mustaqarraha zalika taqdirul aziz alim. Allah ya ce wannan kaddarawa ne al-aziz, mabuwayi, al-alim, masani. Sai Allah ya ce:
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Allah ya ce wal qamara, shi kuma rana, wata ko, shi kuma wata, qaddarnahu manazila, mun kaddara shi, mun tsara shi zango zango yake zama. Hatta ada kal'urdul qadim, yana zuwa zango bayan zango, matsayi bayan matsayi, har ya komo kal'urdunil qadim. Al'urdun shine wannan iccen nan wanda dabino yake lillike a jikinsa, na iccen dabino shine urdun. Idan ka je a dabino a jikin iya mana uwarta, za ka ga a jikin uwarsa ko yana liƙe ne a cikin wannan ko. To abin nan da yake liƙe wanda an cire ake yada wannan shine urjun. To sai Allah ya ce kaga wata, haka muka kaddara shi ya je daga matsayi zuwa matsayi, matsayi zuwa matsayi, har ya komo ya zama to kamar wannan iccen dabinon nan kadim wanda ya tsufa. Tunda idan aka cire aka yada sai gan shi ya karkace, to wata sai ya zama to siriri kamar wannan. Kuma a ganin ido kamar ba zai wuce wannan ba. Idan haka ranar ganin shi ma ba kowa yake gani ba. Wani ana ta nuna masa, ana ta nuna masa ma, duk da idonsa baya gani. Dan saboda urjun ya mana yadda wannan iccen dabino yake siriri, to haka watan zai koma. To Allah subhanahu wataala yana mana wannan kuma ni'ima ne. Wanda wa yasalunaka anil ahilla, suna tambayan ka game da jaririn wata. Zuwa suka tambayan manzon Allah, wani jaririn watan nan ya mutu sai ya gan shi ya siriri, ya ƙara ya girma. Me ya ce? Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Sai manzon Allah ya ce, aka ce manzon Allah ka ce musu mawaqitu lin-nasi, ai wannan Allah ya ne na san mutane su ɗauki mana lokaci, wal hajj kuma da aikin haji. Tunda aikin haji rukuni daga cikin rukunin musulunci, ba haji kadai ba ne, amma mu ɗauki koma me ɗauki aikin haji, ɗauki azumi, ɗauki zakka, duk suna da alaƙa da watanni ai da shekara ko. Yawwa, kenan Allah subhanahu wataala ya yi wannan ne li ta'lamu adada sinina wal hisaba ko, dan kusan shekaru, a ce wannan ya ci shekara kaza, wannan abun ya yi shekara kaza, wannan abun ya yi wata kaza, wannan abun ya yi sati kaza. Ku rinka sa wa'adi.
Wannan ya ɗauki bashi a wajen wannan, sai ya ce zan biya nan da wata 6, sai a rubuta. Wata ake duba, yana zuwa yana zuwa, in ya ƙare ya ce wata 6 ya yi. Ko a ce wannan za a sa shi, za a kai shi yaƙi, sai a duba shekara nawa ya yi. Ya yi shekara 15, to ya yi, in bai ba sai wannan. Da haka ake gane shekarun balaga da sauransu. Kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wannan ne saboda mu rinka gane harkar lissafi, wal hisaba, kuma mu gane lissafi. Li ta'lamu adad sinina, adad sinin wal hisab. Ay li ta'lamu hisaba, ba li ta'lamu adad hisabi ba. Shine yasa hisab ya zama to da fataha. Kada karanta shi wal hisabi. An karanta wal hisabi, kenan an kure lissafi. Shi kuma ba kure lissafi ba, ma'ana wal hisabi kamar an kure lissafi ne. Eh, an kure lissafi, ko ba wanda ya kure lissafi. Da haka kullum yin ta ake, kullum lissafi ake, ba ta kure shi. Kullum kwakwale to ake ƙirƙirowa kala kala, duk dai don wannan ma'ana lissafin ne ba a iya ƙure shi ba. To wannan kenan. Larabawa sun ma wata a kowane zangon shi suna. Dan shine wani lokaci za a ce mashi hilal ko jinjirin wata. A tana za a ce masa mana Badar ko lokacin da ya cika. To haka haka suke masa suna. Ma'ana kowane zango yana da suna. Amma abin da ya fi shahara shine alhilal da Badar ɗin ko kamar ɗin shi watan gaba ɗaya. Daga farkonsa har ƙarshensa kamar ɗin. Amma yana jinjiri sai a ce masa hilal, in ya cika sai a ce mashi Badar, in ya koma sai a ce mashi kaza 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 har ya kai ya ƙare kuma ya kama. To wannan shi. Allah ya ce.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
Allah ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar. La shamsu bai dace ba, la shamsu yanbaghi laha bai dace ba ga rana, ma'ana ba kaddara mata haka ba, an tudrika al-qamara ya je ya riski wata, in ya je ya tar da wata ya zungure shi, ya kama shi. A Allah ya ce bai dace da rana ba, dan saboda ba haka aka tsara mashi ba. Eh, shi Allah ya tsara mashi abin da zai, ko Allah ya tsara mata abin da za ta yi rana ko, to baya yiwuwa ta tsallake hanyarta ta ƙure da ta kama wata, ko ta riski wata, ko ta zunguri wata. Wannan laysu la sabiqun nahar, kamar yadda dare ba zai rigi rana ba, kamar yadda dare ba zai rigi rana ba, to haka rana ma dare ba zai rigi yini ba ko, to haka rana ita ma za ta yi ta zunguri wata ba, har a samu matsala ce wata ta kama ko rana ya kama wata ko. Kaga daren nan yanzu ba dare muke ba, yanzu cikin awa kaza ba muna tsammanin daren yaushe ne yau? Ku ce mini daren Litinin ko? Yau daren Litinin ne. To ba za a ce ba mun zo asuba muna jiran rana ta fito, sai ta ki fitowa sai daren Talata ya zo. Ba ya yiwuwa. Kenan ana jiran yinin Litinin ya zo, tunda muna daren Litinin akwai yininsa da zai zo ko? Kawai yanzu sai dare ya riƙe mai, ya ce ni yau sai na riga rana. Kawai muna jira, kawai sai mu kuma dum daren ya fara ya ƙara zuwa. Allah ya ce wala lailu sabiqun nahar, haka dare ma ba zai rigi yini zuwa ba. Allah ya ce wa kullum fi falakin yasbahun, su duka suna cikin wani falaki. An ce falaki kamar wani kogo, kamar wani tsari da aka musu, wani duniya ta daban. Yasbahun suna ta iyo, kamar yadda kifi yake iyo a cikin ruwa, su ma sanan suke iyo. Kaga wannan ma yake nuna cewa rana ashe ba a tsaye take ba. Tunda kifi da yake iyo a cikin ruwa a zamne yake waje guda, a da an samu matsala ai. Da kama shi ba zai wuya ba, da ba sai an sa kawai haka za a miƙa hannu kawai. To sai Allah ya ce dukan kullum, kenan da ranan Da watan da daren da ranan fi falakin yasbahun, suna cikin falaki. Ina ke cewa orbit ko da Turawa, orbit kenan, wani yanayi da Allah subhanahu wataala ya sa su a ciki, suna ta iyo, suna ta gudu, kuma da tsari. Shine wancan wanda aka ce ya binciko nazariyat na Big Bang. Turawa sun ce la théorie de Big Bang, wai wani nazariya ne wanda ya nuna cewa duniya da a game take, game take. Shi kenan sai da aka samu watse wannan, yanzu komai daga cikin tauraron nan kuma sai ya kama wurin, sai yana ta gudu, yana ta gudu. Suka ce in an ce an yi bom, ɗan abu ya fashe, barna yake. Wanda suke zuwa su sa bom a masallaci, su sa bom a kasuwa, idan ya tashi barna yake ko ya rusa ginin, ya lalata abubuwa. Amma suka ce wancan fashewa da ya yi ya daidaita abu, sai abu komai ya zauna a wurinsa. Kuma zaman da ya yi bana lissafin zaman ya yi duka. To in ma mun ce wannan ɗin ne, mu dai su dai su ce nature ne, ma'ana ɗabi'a ce, to sai mu ce Allah ne, Allah ne ya yi. Eh, babu wata ɗabi'a da take yi, Allah ne subhanahu wa ta'ala yake yi. To da yake ba a imani da Allah ba, kuma ba a imani da Allah ba ne, shigantaka ne, shigantaka ne kawai dai, dan dai kawai a saba ma Allah ne kawai. Eh, dan a saba ma Allah ne kawai, a nuna cewa babu Allah ne. Ka san mutum baya son ka, gashi alherin kuma sai ce sharri. Aka ce idan mutum baya son ka, in kai rawa akan, to me zai sa kai rawa akan ruwa? Wai in kai rawa ma akan ruwa, sai ya ce ka tada masa kura. Eh, dan saboda baya son ka. To in ba dan kiyayyen kafiri ga Allah ba, yanzu abin da ya shafi rayuwa ɗan uwa, har ya kai mutum ya ƙeme mai ce babu Allah. Yadda yanayin da yake tsare, mutum ya aiki da hankalinsa kuma ya tashi ce babu Allah. Komai in ka gani akwai wanda ya yi shi. In ka ga mota tana tafiya, ka ce wannan made in Japan, ba haka ba ne? Japan suka yi shi. In ka ga wata tana wuce, ka ce wannan ma'ana a Faransa aka yi. In wani jirgi ne yana wucewa, sai ka ce wannan kaza ne. Komai in an salura ne aka kawo, ka ce wannan ta Kano ne. Ya ce in za ka je ka kashe tana. Duk abin da aka yi akwai wanda ya yi shi. Yanzu ya ce mutum, yanzu don Allah, da mutum da salula, wani ne yake da tsari? Wani ne ya haɗa ayoyi wanda abun mamaki? Mutum ya yi ba a gama shi da salula. Ka ɗauki kwana kai baka sa shi caji ba salula, haka me zai faru? To kai ina kake za kana sauka kana caji kullum dan kai magana? Mutum ina kake zuwa kana caji? Eh, tukunya, a tukunya wala iko Allah. To shi kenan, amma tukunya ka ba salula shi ba ya caji. Eh, kun gani ko? Al'amarin mutum, mutum salula nawa zai gama? Salula kwanakin da zai yi nawa ne? Ba ya jimawa. To amma ka duba mutum, tsarin mutum. Abin mamaki, shi ɗin yadda aka yi siffarsa na farko shi ne na yanzu. Na farko ma kunnensa a nan ne, idonsa a nan ne, goshinsa a nan ne, kominsa a nan ne. Kuma har yanzu na ƙarshe ma haka ne. Abin bai canja ba, kuma bai zama tsohon yayi ba. Ko mutum ya zama tsohon yayi? Wasu ce a mutum ya zama tsohon yayi, kunnen nashi da wannan bari mu yi sama. Ai akwai masu karambani, abin da Allah ya musu suke canjawa ko? Tana yi Allah ya su maza su yi ƙoƙarin koma mata. Sai a je a yi wani ɗan kuskure ma ɗan kuskure ma. To abin in aka yi ake zama. Abin sai zama barko.
Lalacewa yake. To sai wannan mutum gashi ne yana tafiya, ba sai an sa mai batiri ba, ba sai an je an yi kaza ba. Sai ka ce ba wanda ya halicce shi. Sai ka ce kawai shi ne kawai ya kai shi haka an yi shi, ya ko shi ya kai shi ba. To haka suke cewa mulhidai. To amma su ma a baki ne suke faɗi. Suna ƙaryata abin da yake cikin zuciyarsu da hankalinsu. Don bayan da za a yi duk rashin hankalinka, kaga wani ɗaki a yi ko a dokar daji ne inda ba mutum ko ɗaya, ba alaman sawun mutum, sai kaga an yi ɗaki. Ka ce kai, ɗakin na amma ya shi kansa yana ƙoƙari. Idan akwai mutane ka faɗi wannan, za su ma musu, za su ce a in kuma ka ja, to sai su kawo ka ce wannan ya kamata ya ɗaure shi a karanta ƙwaƙwalwarsa, saboda yana fama da taɓuwa. Don saboda ba yiwuwa ka ga wani abu an yi ɗaki kuma a ce babu wanda ya yi shi. To kaga Allah subhanahu wataala, ashe waɗannan abubuwan da yake alamu ne na cewa akwai shi. Dan ɗan adam ya yi kaɗan Allah ya bayyana. Allah ya ce ni ne Allah, kai imani da ni. Baya iya ɗan adam baya iya ya ga Allah subhanahu wataala keke da keke a duniya. Yana gani kuma to mutuwa zai yi, mutuwa zai yi.
Ya nuna alamun lokaci.
Lokaci ya yi. Dutse ma narkewa yi, balle kai. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.